Alhamdulillah Aliyu, sai mu ce ni dai a ni tunanina kuma fahimta ta da abin da ya faru a Najeriya, sun ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa da abin da yake faruwa, an da ya zaɓe mu roƙi Allah, Allah ya yarda mana, an yi lafiya an gama lafiya. Ban godiya ga Ubangiji. Kuma na biyu, zan al'ummar arewacin ƙasar nan godiya da halarci da aka nuna wa ɗanmu da kuma jam'iyyar PDP, shine mai girma Wazirin Adamawa, wanda zaɓen da aka yi duk ƙasar nan an san ya lashe ta, ya sami ƙuri'u mafi rinjaye. Na biyu, in ka ɗauki abin da ya faru a ƙasar da cin amana da aka yi da zaluntar mutane da aka yi, ni na imani da Allah, Allah ba zai bari ba. Amma ina ba magoya ba mu haƙuri, especially arewa maso gabas, halaccin da aka nuna Waziri, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Jajircewa da aka yi aka kaɗa mai ƙuri'a, Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu. Don haka duk abin za a yi, idan ka lura da abin da ya yi Aliyu, mutane ba sa tsaron Allah. Don kuwa in ka lura da abin da yake faruwa a jihohin ƙasar nan da kuma shugaban hukumar zaɓe, abin da ya yi, tuna zai mutu ya da Allah. Dafa abin da zai yi a doron ƙasar nan, inda ya haɗa zaluntan wani bawa ne, Allah ba shi yafi mai hakkin wani sai shi wanda iwa.
Honorable, idan ka ce an samu ƙuri'u masu yawa, yana nuna kamar shi ne ya lashe zaɓe kenan aka hana shi, ko kuma me kake nufi kenan?
Aliyu, ni musulmi ne, ina gaya maka wallahi, wallahi, wallahi Wazirin Adamawa ci zaɓe.
Ta ina?
Ta ko'ina. Idan ka ɗauki ƙuri'un da aka fara kaɗawa, ɗauka ma a daga jihar Borno, ka zo Yobe, ka zo Gombe, ka zo Bauchi, especially Adamawa, Taraba, babu inda ɗan talikin nan bai lashe zaɓe ba. In ka ɗauka Kaduna, Kano ne kawai wanda zan ce ma Kwankwaso da jihar su ce fata jihar wannan mahaifarsa ne, shi ne kawai wanda zan ce Waziri bai lashe ba. Idan ka ɗauki zaɓuɓɓukan da ke tafiya gaba ɗaya daga sakamakon da aka fara badawa, so ga wannan biba tasu suke maganan. Don abin da ya sa hakan ya faru nake gaya maka, sun face sun yaudari 'yan Najeriya. Mahmud Yakubu ke gaya maka Allah ba zai yafe masa ba, ya ɗauki haƙƙin mutane, millions of people, miliyoyin mutane ya ɗauka. Domin ya yi ƙarar cewa biban nan nasu tana aiki, za a yi shi, za a yi komi, za a yi saba ɗinsu yana yi, duk ɗayan biyu bai faruwa Aliyu. Aka yi ɗaukan zaɓe ana juya abin da aka yi 2019 ana kawo shi a 2023. Zan baka misali, kar kai sauri. In ka ɗauki mazaɓan shugaban ƙasa mai ci yanzu, Muhammadu Buhari, a Daura, ƙuri'ar da APDP ta samu 2019 ƙuri'a 3, haka ma bana ƙuri'a 3 Wazirin Adamawa ya samu a wannan akwatin. Wannan akwatin nashi kuma ƙuri'ar da APC ta samu a 2019 shi ta sake samu a yanzu. Ba wanda ya mutu, ba wanda ya tafiya, ba wanda ya kai jefa ƙuri'a a lokacin da aka yi 2019 zuwa yanzu, ba duk ba wannan iya wannan abun haka aka yi. To ire-iren wannan Aliyu haka ya tafi duk ƙasar gaba ɗaya. Aka dinga juya ƙuri'un Waziri ana ba wa Tinubu.
Idan ka duba fa, za a iya cewa wannan zaɓe da aka yi an ayyana shi a matsayin zaɓe mafi tsafta, domin tun da aka fara demokuraɗiyya ba a yi ingantacciyar zaɓe kamar wannan ba.
Bara an gaya maka, Aliyu, mai girma shugaban ƙasa, karamcin da ake bashi da mutuncin da ake bashi da kamala irin nashi, shi sa jama'a suka raja aka haƙura cewa za a yi zaɓe tsaftatacciya, ba a yi zaɓe mummunar zaɓe tun da ake a Najeriya irin wannan zaɓen ba. Saboda abin da aka yi a al'umma ba shi ya faru ba, Aliyu. Haka idan ba faɗin tabawa ne mijinta ba ba ne. Haka an yaudari shugaban ƙasa, shugaban hukumar zaɓe da ya fita aka bashi billions of naira wanda National Assembly ta yi approving domin zaɓen ƙasar nan. Ya cinye kuɗin saba da yake cewa akwai, ba sabar ba, biba ɗin ba komi. Don haka a nan yaudarar tashi ta yi ta kai intaha. Wallahi ko zai shiga ɗari na sallah, Allah ba zai yi masa haƙoƙin mutane ba.
Idan ka duba fa, dama a koda yaushe wanda ya faɗi zaɓe bai cika runguman ƙaddara ya ce ya faɗi ba.
Na gaya Aliyu, Wallahi bara an gaya maka, ba maganar faɗuwa zaɓe ba ne. Ina gaya maka abin da ya faru. Ai dama duk abin da ka sa Allah gaba ko ka sa za ka nema ka samu ne ko ka rasa. Duk mutum ko da Kirista da Musulmi ya dai san Allah ne ya halicce ka, hatta pagan da bai da addini ko mai bautan gunki ko mai bautan gargajiya, Allah ne ya halicce shi. Da haka abin da suka fahimta ba fa wanda muke nufi ba. Badakalar da aka yi da rashin gaskiyar da aka yi da yaudarar 'yan Najeriya da aka yi, shi sa nake wannan kalaman Aliyu. Ba fa ni jahili ba ne, kuma na san Allah ke hanawa. Da haka Ai an mutuwa ta gaskiya, jikinka ma ba zai ma damu ba. Za ka ɗauka cewa haka Allah ya hukunta mana. To wannan ba hukunci ne na Allah ba, hukunci ne na azzalumai, na mayaudara. Amma kuma jira hukuncin Allah.
Kamar yadda kuke zargi kenan.
Ba maganar zargi ba ne, ai ya faru. Ai amfani da biban ne, ka gaya mu. Ai amfani da biba.
An dai yi amfani da
Ai amfani da biba.
Kamar dai da ka tsara a farko.
Ai amfani da biba. To nake karan don karin bauɗe shiga wani hanyar yin ƙara kai na laifi.
Yanzu in kace ba a yi amfani da biba ba, to Ina aka samu wannan ƙuri'un?
Ni fa tambayar ka nake ba. Ai manual aka amfani da shi. Manual aka yi. Saba ɗin aina ya yi amfani? Babu, Aliyu. Ina zaune a gindin talabijin ina ganin Mahmud Yakubu shugaba yake cewa ana aiki akan saba ɗinsu. Technical officers suna aiki akan saba ɗinsu. Daga lokacin aka fara a ringizan wannan aka ringa tonin ƙuri'u ana ba wa.
Idan ka ce masa wannan kalma ta yi tsauri, kasancewar za a iya cewa hukunci a wurin Allah yake, bai kamata a ce an faɗa masa haka ba, baka gani kamar Ya iya ƙoƙarinsa.
Na fi kowa sanin wannan. Na fi kowa sanin wannan. Ƙur'ani ka bazan a rantse maka Allah sai ya kama shi. Na yaƙi ne akan wannan, ba wani haufi ko misƙalar zarratin. Aliyu. Shi kuma ya fito ya rantse da Ƙur'ani cewa ba wani abin da aka haɗa da shi dan a yi. Na da duk hukunci zai yi min ya kai ni kotu a hukunta ni.
Amma fa ka
Dukkan mu rantse ne da shi, dukkan musulmai ne.
Kaji fa ya ce tun kafin a gama zaɓen nan ya ce ba sani ba sabo.
Ana magana ta gaskiya, a daina maganar zancen wofi wanda ba ta da makama, ba ta da tushe bare makama. A riƙa sanin Allah, a riƙa sa Allah a gaba, a riƙa sanin kuma akwai mutuwa, akwai hisabi. Ilimin za ka yi koma ga Allah. Don haka ba shi wani Allah ka ci za ka fifita wani kan wani ka haƙin wani illa man taba Allah, Allah bai yafe mana haƙin wani, Aliyu. Bara an gaya maka. Kuma wasu bargumin suke abin da suke su za su ga abin da ba sa so. Wa man fa'ala fila, duk abin da kai za a maka.
To yanzu menene makomar siyasar Waziri a Najeriya? An daƙile ta da haka kenan ko kuwa?
Dan me za a daƙile? Kashe shi aka yi, Aliyu, ba yana raye ba. Wannan ko ai ba zan arba bakin sun ci mai albasa ba. Siyasa ka ana yin ta, ya kuma ta yi cikin ta kuma yana yin ta. Mu kuma goya bayan su muna yin ta. Ba gudu ba ja da baya, ba za mu bari ba. Har Allah ya kawo mana canjin lamari da kau da wannan maha'inta.
Idan muka dawo zaɓen gwamna a jihar Adamawa, saura 'yan kwanaki a gabatar, a naku harsashen yaya kuke gani wannan zaɓe zai kasance?
Muna fatan gasan gaibu ba shi wa kai predicting Ubangiji, wannan gaibi ne, amma bisa hasashen mu insha Allahu bi iznillahi ta'ala mai girma gwamnan jihar Adamawa zai sake lashe zaɓen sa karo na biyu.
Menene kiran ku ga al'ummar jihar Adamawa?
Kira ga nake al'ummar jihar Adamawa, Allah huci zuciyarsu, Allah Ubangiji ya saka musu, a ci gaba da jajircewa wurin gina jam'iyyar PDP da kuma zaɓen waɗanda ya kamata mu zaɓa. Mai girma gwamnan jihar Adamawa a jajirce a da shi saboda ya ci gaba da ayyukan da na taimakon al'umma da yake. Wannan shine kiran da zan al'ummar jihar Adamawa. Allah ya taimake mu, Allah ba mu zaman lafiya, Allah Ubangiji ya fahimtar da maha'inta gaskiya da kuma hukunci. Muna roƙon Allah ya hukunta mana wannan lamarin da ya faru, ba sai mun je lahira ba.